Mai ƙarfi ina ruwanka da layu mai takwasara.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Mun karɓi bakoncin yau Dogon Jamilun Bangi, ɗan dambe da yake bugawa Jamus dambe a wannan ɗakin watsa shirye-shirye namu, kuma za mu tattauna da Dogon Jamilun Bangi a wasu batutuwa daban-daban. Dogon Jamilun Bangi, barkanka da shigowa wannan ɗaki na watsa shirye-shirye.
Barka mai gida, barka da warhaka.
Dogon Jamilun Bangi, ka kalli kudu, arewa da gurmaɗa ka gaishe su.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gurmaɗa da Jamus da kudawan dambe, ina gaida kowa da kowa, ban ƙyale kowa ba.
Dogon Jamilun Bangi, wane ne Dogon Jamilun Bangi a taƙaice a cikin minti 2?
To, Dogon Jamilun Bangi kamar irin wata Hausa yake ne?
Dogon Jamilun Bangi dai, shekaru na kaza, an haife ni a kaza, na fara damba lokaci kaza, shine tarihinka.
To, ina tunanin ban wuce shekara 22 zuwa 23 shekaruna.
An haife ka ina?
An haife ni a Bangi, Niger State, Mariga Local Government.
Ya kai ka fara dambe?
To, yanda na yi na fara dambe, ni dambe gadon ta ne.
To.
Dambe a jini na take, mu gadon ta muka yi saboda babana ya yi dambe. To da babana ya rasu, sai aka ga gida babu wanda ɗauka, sai yayana ya ɗauka. Jamilun Bangi kenan. Sai ya ɗauki dambe. To da ya ɗauki dambe, shi kuma ya nashi lokaci sai ya bari. To da ya nashi lokaci sai ya bari, sai aka ga gida ai babu wanda ya taso ya ɗauki wannan gadon gida. Sai aka ga kamar gadon gida zai wace. To ko a gida dai mu dai muna ɗan irin ƙinji ƙinjin nan dai na yara haka matasa. Ba a rasa mu da shi. To sai dambe ta fara shigowa raina saboda muna zuwa kallon ta a gida ana yi, amma ni ban dambe gida, amma muna zuwa kallo. To da kaɗan kaɗan dai sai ta fara shigo min rayuwa. Sai muka fara in fara dambe, ban ma fara dambe ba sai da na hita. Na fara dambe.
Baka taɓa yi a gida ba?
Ban taɓa dambe a gida ba.
Idan ka duba ita dambe za ka ga ɓangare uku ne: kudu, arewa da gurmaɗa. Kai aka ka fito a Jamus, a arewa kenan.
To ai ni Jamus gado na ne.
Babanka Jamus ya buga dambe?
Babana Jamus ne.
Yayanka ma Jamus ya buga?
Yayana ma Jamus ne. Saboda ni ina ma iya ce ma duka garinmu ba gurmaɗa. Mutum guda ne, sai wannan abokin nawa Bahagon Alkansila.
Me alaƙar ka da Bahagon Alkansila?
Alaƙa gaskiya alaƙa ce mai yawa. Saboda abokina ne na jini, kuma in ce ɗan uwa. Saboda tun muna yara muke tare. Sannan duk wanda ya san Bahagon Alkansila ya san Bahagon Jamilun Bangi. Duk wanda ya san Bahagon Jamilun Bangi ya san Bahagon Alkansila. Saboda duk inda ka ga Bahagon Alkansila za ka ga Bahagon Jamilun Bangi. Duk inda ka ga Bahagon Jamilun Bangi za ka ga Bahagon Alkansila.
Kai kana kudu, kai kana Jamus, Dogon Bahagon Alkamsila yana gurmaɗa. A yawon da kuke zuwa banda jihar Katsina, makaɗa sun taɓa giginsa haɗa ku dambe?
Gaskiya ba su taɓa ba, saboda sun san ai abin da ke tsakaninmu da shi sosai, sun san zumuncin da ke tsakaninmu da shi. Saboda wasu ma tarayyar muna ɗaure masu kai, wasu kuma muna burge mutane, wasu kuma muna ba su haushi. Sai su ce wai Gurmaɗa da Jamus suna tahiya wuri ɗaya, kuma a ce har suna kwana wuri guda. To wannan abu muna burge wasu, wasu kuma muna ba su haushi.
Idan yanzu wani gasa ta haɗa ku mai ɗumbin kuɗi da kai da Bahagon Alkamsila, tunda kana bugawa Jamus shi kuma yana bugawa Gurmaɗa, sai wata gasa ta haɗa ku, misali a ce ko Dambe Warriors ko kuma festival, ya kake kallon yasan zai kasance?
Gaskiya ina da yaƙinin Allah idan ma ba za ta haɗa ba.
Idan ta haɗa ku misali?
To ni ba ta ma haɗawa in Allah yadda.
A idan ta haɗa misali, ya za a yi? Za ka ban masa ne ko kuma?
Idan ana bari ana ban mu mutum, zan iya ban mai. In dai ana ban mu mutum, zan iya ban mai. Insha Allah.
Idan yanzu a harkar dambe, Dogon Jamilun Bangi, kana wasa, wani ɗan wasa ne a ɓangaren Jamus ko Gurmaɗa ko kudu yake baka sha'awa, wanda kake sha'awar ka yi salon dambensa?
Gaskiya Autan Mamman. Saboda mutane ma da yawa na cewa yanayi na yana zuwa yanayin Autan Mamman. To abin da yasa wasu ke ɗan babbanta mu, saboda ni bahago ne.
Shi kuma badami ne, saboda akwai wani yawanci wani salon damben da nake yi a ce wanga yaron kanin Autan Mamman ne, saboda na taɓa zuwa wani gari ana buƙace da ganin Autan Mamman ido rihi, wani gari da ake ce ma Yawuri. To sai Allah bai zuwan shi garin ba, ni kuma sai na sauka garin. Sai ake ta rantsuwa Autan Mamman ne, Autan Mamman ne. Sai na ce ni ba Autan Mamman ba ne gaskiya, amma dai a mai gidana ne. Sai wasu na ta cewa wallahi ba su yadda ba, Autan Mamman yayana ne. Na ce ni wallahi ba wanda ko dangi ba mu haɗa da shi ba, amma dai mai gidana ne a harkar damba kuma muna mutunci. To kuma sai Allah ya taimake ni a ran da na sauka garin, wanda ake ji da shi a garin ya buge kowa, ba a buge shi ba. Allah ya taimake ni muna sauka garin sai na buge shi.
Eh, idan ka duba dambe kamar misali musamman dai jamawa, za ka ga jamawa suna da 'yan wasa da yawa. A kowa kake so ka ga ka gada banda salon dambe, wanda kake so ka ga a ce ka gaje shi, a ce yau kai ne shi a dambe a Jamus?
Gaskiya Autan Mamman.
Eh, Autan Mamman ɗin dai.
Eh.
Mu dawo ɓangaren Gurmaɗa da Kudu. Akwai wanda zaka kuna mutunci da shi ko Kudu ko Gurmaɗa, banda gidan da kake buga wasa.
Eh.
Wane ne baka so kaga an buge shi? Kar ka faɗi Dogon Jami, kar ka faɗi Bagon Alkamsila, tunda shi wani ɗan uwanka ne. Wane ne baka so kaga damba ta haɗa ka da shi kuma baka so kaga an buge shi a dambe?
Gaskiya Autan Ebiyar.
Autan yan biyar.
Sosai.
Ba ku dambe da shi?
Gaskiya ba ma dambe da shi. In dai gurin ma ne.
Shi kaɗai ne baka dambe da shi a Gurmaɗa?
Eh, akwai wanda ba mu dambe da shi, amma dai wanda dai nike da yaƙinin tabbas dambe ba za ta iya haɗa ni da shi ba ne Autan Ebiyar.
Menene yasa damba baka son kai damba da Autan yan biyar, ko kuma damba baka so da ba ta haɗa ka da shi? Akwai wani zumunci ko alaka ko mutunci da kuka taɓa yi da shi?
Abin da yasa ni ya taɓa min wani halacci ne a garin su Birnin Kebbi. Damben mota ta taɓa haɗa mu da shi. Kana ji na? Sai nuna shi ba zai yi damba da ni ba. Akan ma ya ji damben mota ta haɗo mu da shi, sai ya kwashe kayan shi ya bar garin ya koma wani ƙauye, sai da aka gama damben sannan ya dawo. To kaga ko duk wanda ya ma irin wannan abu, to kai ma sai ka diba halaccin da ya maka. In ban tunanin damba gaskiya za ta iya haɗa da shi, saboda ai nan maganin suna son mu yi damban da shi, amma ba ta yiwa nan maganin Katsina, saboda babu yanda ba a yi ba, an kawo min kuce kuce, su dai buƙatar su su ga na yi damba da Autan Yadda. Na ga musu to ni gaskiya ba zan iya damba da Autan Yadda ba saboda ga halaccin da ya min a garin su. To kaga ko ai ana diba halacci.
Babu Alkamsula, akwai makaɗa daban-daban a harkar wasan dambe. Wannan makaɗi Bahagon Alkamsula ya fi jin daɗin kiɗansa, wanda idan yana wa Bahagon Alkamsula, idan yana wa Dogon Jamilun Bangi kiɗa, ina jin kamar ya fasa ƙasa saboda tsimawa?
To gaskiya kowane makiɗi yana bakin ƙoƙarin shi. Kowane makiɗi in dai waƙa ce ta Jamilin Bangi. To ni dai yanzu a damba dai, in dai kana son ma ka yi damban ko ban da niyya in dai yi shi, waƙa biyu ne za ka ɗauko, ko ban da niyyar damba dole in yi su: waƙar Jamilin Bangi, waƙar Mamman. In dai za ka yi su, ko ban da niyyar damba zan yi damba insha Allah, wa'annan waƙoƙin biyu.
Me burinka a dambe?
Guri na damba alkhairi mana. Alkhairi shine muke nema.
Akwai wanda a harkan nan wanda kake son ka ga damba ta haɗa ka da shi na kuɗi ko na kyauta, Gurmaɗa ko kuma Jam ko kuma Kudu?
To ni yanzu zan ce damba nake su ta da shi? In dai matashi ne a Gurmaɗa ko Kudu, ai babu wanda ni ban yi damba da shi ba.
Ba wanda ya maka wata kisa wanda kake so ka rama, Kudu ko Jamus ko Gurmaɗa kai?
A to ai wannan akwai su, kuma su ma sun min na masu. Ko ai ba wani wanda zan ce gashi ina abun nan.
Wane ne wanda ya taɓa buge wani abokinka wanda kake so ka ɗaukar masa fansa?
Gaskiya babu shi.
Ɓangaren Gurmaɗa ko kuma ɓangaren Kuduwa, Kudawan dambe?
Gaskiya babu shi.
Babu.
Gaskiya babu shi. Saboda ni in ka lura ma, ni ba wai na cika ma yawo da yan damba ba ne. Balle a ce ga wanda za ka a buge ko kuma ka buge abokina a ce wai in ji haushi in ɗauko mai fansa. In dai ma yawo ne kawai daga ni ai sai Bahagon Alkansila ne ma ni nake yawo. Kaga ko in dai Kudu zai bugai, dole ni ma in bugai. Dole ne wannan.
Waye babban aminin ka a Jamus a harkar dambe?
Gaskiya to akwai abokai da yawa gaskiya bakin gwargwado. Tunda yanzu ai duk matasa dai masu tasowa yanzu in dai Jamus ne ai ni abokina ne. In dai Jamus ne kowa ya shi ai abokina ne. In dai matashi ne warina.
Akwai 'yan kallo da yawa da suna korafin cewa Dogon Jamilun Bangi da masa salon damben Autan Mamman ne. Amma sai aka ga kwana biyun nan kamar ka canja dambe.
Da kana dafa, sai zama yanzu ka canja baka dafa, wai kamar kana jin tsoron faɗuwa. Me gaskiya wannan batu daga bakinka?
Ba tsoron faɗuwa ba ne. Ka san ita dafa albented ne. Sai ka samu albented ɗin dafa mutum za ka iya dafa shi. Akwai dahwar da za ka je in baka dafa ma iyawa ce, ba kowa iya dafa ba. Wani dahwar zai je amma bai iya bugawa. Wani kuma gashi ya dafa amma bai san inda zai buga ba. Ita dafa albenta ne. Ai in ka lura ba ma hagu ba kawai, ni ba damen mutum ma in na samu albenta ina dawa shi. Ba ma wai ba hago dan uwana ba. Ba damen mutum ma in na samu albenta ina dawa shi. To ita dahwa ce, ita dahwa an yi son kana dahwa da ka buga a faɗi. To dafa albenta ce.
Kudu ko Gurmaɗa, su waye ka wani 'yan damba ne ka fi jin daɗin damba da su? Misali kila ko wajen samun kuɗi ko kuma tsayawa a biya 'yan kallo ko wani abin da ya kamata. Kudu ko a Gurmaɗa?
Gaskiya a kudu dai a yanzu dai in dai abu ce ne in wanda zai namba da shi in samu kuɗi. Gaskiya ba kamar yaron ga 'yan magi. Gaskiya yaron in dai za mu yi damba da shi muna samun alheri. Bakin gwargwado.
Kana jin daɗin damba da shi?
Gaskiya ina jin daɗin damba da yaron saboda in za mu yi damba da shi bakin gwargwado zai samu zan samu. Muna damba da shi kuma muna samun alkhairi.
Me za ka kulle min da shi a wannan tattaunawa wanda ban tambaye ka ba?
To addu'a dai Gurmaɗa Jamus muna barin addu'a. Addu'an nan da suke mana to gasu gaji. Muna jin daɗin ta kuma muna ganin ta a jikinmu tana aiki. Addu'ar da suke muna da iyayenmu da kakanninmu da yayanninmu da ƙannenmu, addu'o'in da suke muna da na gida da na daji, su ci gaba da muna ita gasu gaji kuma su ta hankuri da mu, kuma insha Allahu za mu ci gaba da faranta musu rai bakin gwargwado insha Allahu.
To Bahagon Alkamsila, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu.
Dan Adu mai waje haini na kan da cuji mai shan ruwa.
Assalamu alaikum.
Kwatarnin kura ka zama babban kare abin sala.